بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد؟ يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد.
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد؟ يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana Makka aka saukar da wannan sura da muke karantawa yanzu. Akwai wani mutum da ake kiran Abul Ashab, wani mai ƙarfin gaske, amma duk da haka bai gaba da manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yakan tsaya akan fatar saniya ya ce mutane kaman 10, kaman 20, kaman fiye su ja shi, idan sun kauda ƙafafuwansa zai biya su kaza, sai su kasa janye shi don ƙarfinsa. To shi ne nan Allah yana ce a yasibu an lan yaqdira alai ahad, yana tsammanin kamar yadda ya gagari mutane cewa mutum ɗaya ba ya iyawa da shi, haka zai gagara ne gaba ɗaya, ba wanda zai iya da shi, ai ba zai yi haka ba. A yasibu an ahad ya ƙulu ahlaktu malan lubada, yakan ce ya kashe dukiya tari tari tili tili akan ƙin manzon Allah da gaba da shi, amma har yanzu bai ci nasara ba. A yasibu an lam yarau ahad, yana tsammanin lokacin da yake kashe kuɗin nan na gaba da manzon Allah ba wanda yake ganinsa ne, ai Allah na ganinsa. Aha.
ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين.
Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu najdain. Shi bai sani ba, ba mu ne muka sanya masa ido guda biyu ba don ya ga ayoyin Allah da su, don ya ga hanyar alheri da su, ya ga hanyar sharri da su, ya gane hanyar alheri shine abun bi, hanyar sharri ba abun bi ba. Wa lisanan, ba she mu ne muka yi masa harshe ba, wa shafataini, ba mu muka yi masa leɓɓun bakinsa guda biyu wanda suke taimaka masa magana da harshen ba. Wa lisanan wa shafatain wa hadaynahu najdain, mun kawo shi duniya, mun nuna masa hanya masu tudu guda biyu. An ce hanyar tsotson mamansa guda biyu, an ce a hanyar alheri da na sharri duk an zo an nuna masa, kuma an sa masa hankalin gane alheri da gane sharri, da hankalin gane gaskiya da gane ƙarya. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu najdayn. Falaqtahama
فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة.
Falaqtahama al-aqaba wa ma adrika mal Aqaba fakku raqaba.
Kirarin da yake yi na cewa ya kashe kuɗi mai yawa akan gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me zai hana ya kashe kuɗin akan yantar da wuyansa ga barin shiga azaban Allah? Falakta hamal a gaba, me yasa ba zai kashe kuɗin akan ya kutsa ya wuce sharri ya samo alheri ba? Shine yantar da wuyansa. Idan mutum ya yantar da bawa ya dawo da shi gida yana sallan juma'a tare da sauran yan uwansa, duk gaban da take jikin bawan Allah ya yantar da gabobinka na jikinka ga barin wuta. Wuyansa ya yantar da wuyanka ga barin shiga wuta, hannayensa sun yantar da hannayenka ga barin shiga wuta, komai nasa dai ya yantar da komai naka ga barin shiga wuta. Wa ma adre kamar Aqaba, Allah yana gaya wa manzon Allah, ko ka san abin da ake kiransa Aqaba ɗin nan? Abin da ake kiransa aqaban da nake nufi shine fakku raqaba, wato yantar da wuyan bawa ko yantar da wuyansa ga barin shiga wuta.
أو إطعام في يوم ذي مسغبة.
Aw it'amun fi yawmin zi masghabati, ko yantar da wuyansa ga barin shiga wuta, ko yantar da bawan Allah, bawa daga hannayen iyayen gijinsa, ya yantar da shi ya zama ɗa. Kuma a dare kamar Aqaba fakku raqaba aw it'amun, ko kuma shadda abinci, aw it'amun fi yawmin zi masghabatin, a rana mai wuya, ranan yunwa, ya ciyar da miskini abinci, ya ciyar da abin amun fi yawmin zi masghabatin yatiman.
يتيما ذا مقربة.
Ya ciyar da maraya, maraya wanda ubansa, yaro wanda ubansa ya mutu tun yana ƙarami, shi ne ake kiransa maraya. Ya ciyar da shi ranar da ake da yunwa, ya ciyar da wannan miskini, wannan maraya, musamman ma idan marayan ya zama danginsa ne, shi zai gabatar akan sauran marayu. Aw miskinan za matraba.
أو مسكينا ذا متربة.
Ko ya ciyar da miskini za matrabatin, wanda yake ɗamfare da ƙasa, rigarsa ƙasa, abubuwansa ƙasa, wurin kwanciyarsa ƙasa, shi ne miskin. Aw miskinan za matraba.
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. Dukkan waɗannan ayyuka na ƴantar da bawa da ciyar da maraya da ciyar da miskinin duka fa sai ya riga ya yi imani da Allah. Sun makana min allazina amanu, sai ya riga ya zama mumini a cikin muminai da suka yi imani. Wata wasau bis sabri, masu yi wa juna wasiya a riƙe haƙuri ya bauta wa Allah, a riƙe haƙuri kada a saba wa Allah, a riƙe haƙuri akan abubuwan da kaddara take gudanarwa. Wata wasau bil marhama, kuma suna wa juna wasiyan a ji tausayin juna, a ji tausayin juna, a ji tausayin marayu, a ji tausayin miskinai. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman. Manzo Allah yana ce duk majin tausayi Allah zai ji tausayinsa. La yurhamu man la yarhamu, duk wanda baya jin tausayi to shi ma Allah ba zai ji tausayinsa ba. Wata wasau bis sabri wata wasau, sun wa juna wasiya bil marhamati, da jin tausayin waɗanda ake tausaya musu.
أولئك أصحاب الميمنة.
Masu wannan irin sifofi wanda suka yantar da wuyansu gabarin shiga azaba, wanda suka yantar da bayi don samun lada, wanda suka ciyar da marayu da miskinai abinci, ko muminai ne wanda suka yi wasiya wa junansu da haƙuri da wasiya da junansu da tausayawa. Ulaika, waɗannan mutane su ne ashabul maimana, masu karɓan takardansu ta hannun dama. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin, fi sidrin makhdud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kasira la maqtu'atin wala mamnu'a. Wato masu karɓan takarda ta hannun dama su ne masu shiga aljanna. Su zai samu mala ayin ra'at, abin da ido bai taba gani ba cikin aljanna, Wala uzunun sami'at, abin da kunne bai taba ji ba, abin da bai taba faɗuwa cikin zuciyar ɗan adam ba, su ne mabuta karɓar takarda ta hannun dama. Allah ya samu daga cikinsu. Wa ashabul maimana.
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة.
Wallazina kafaru bi ayatina hum ashabul mash'ama alaihim narun musada. Amma duk wanda bai yarda da ayoyinmu da muka saukar na cewa a yi imani, a aikata aiki mai kyau, a yi wasiya da juna da haƙuri, a yi wasiya da juna da tausayawa, kuma ciyar da marayu, a ciyar da miskinai, duk wanda bai yarda da wannan bai kafircewa Allah, ya kafircewa ayoyin Allah, ulaika ashabul mash'ama, su wannan kan su ne ma'abuta karɓar takarda ta hannun hagun, mutanen shu'umai kenan masu karɓar takarda ta hannun hagu. Wa ashabu shimali ma ashabu shimali fi samumin wa hamim wa zillin min yahmum la baridin wala karim innahum kanu qabla zalika mutrafin. Wato su ne kafirai masu shiga azabar wuta a lahira, azaba iri-iri, masu karɓar takarda ta hannun hagu.
عليهم نار موصدة.
Wanda alaihim narun musada, wanda za a sa su a cikin wuta kuma kulle wutar bayan an sa su a cikin wutar.
سورة الشمس مكية وهي 15 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها.
Wannan sura Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Makka aka saukar da ita. Tana farawa da haka: Bismillahir rahmanir rahim, washamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha. Ubangiji ya ce ina rantsuwa da rana da haskenta na walaha, ina rantsuwa da rana da haskenta na walaha nata, wal qamari idza talaha, kuma ina rantsuwa da wata lokacin da yake bin rana yana karɓan haske daga gare shi.
والنهار إذا جلاها.
Wan nahari idza jallaha, ina da rantsuwa da wuni lokacin da ya yaye rana ta fito fili.
والليل إذا يغشاها.
Ina rantsuwa da dare wanda yake rufe rana sai duhu ya zo ya rufe wuri.
والسماء وما بناها.
Wasama'i wa ma banaha, ina yin rantsuwa da sama da ikon Allah wanda ya gina wannan sama din.
والأرض وما طحاها.
Walardu ma dahaha, ina rantsuwa da ƙasa da ikon Allah wanda ya shimfida wannan ƙasar, ina rantsuwa da zatinsa kenan.
ونفس وما سواها.
Wa nafsin wa ma sawaha, ina rantsuwa da rai na ɗan adam, wa ma sawaha, ina rantsuwa da ikon Allah, in ji Allah ɗin, da wannan da ya daidaita ran ɗan adam ya mai da shi abun mamaki, ya zama yana da hawa hawa. Wa nafsin wa ma sawaha, da wanda ya daidaita ita rai na ɗan adam ɗin, na farko nafsun ammaratun, sai nafsun lawwamatun, sai har zuwa annafsul mulhama. Wato idan lokacin da ran ɗan adam yake da farko, inda ake kiransa nafsu, inda jini yake, to nan bai san komai ba sai duniya, yana kira ne akan abi duniya. In ya wuce nan sai ya je tadda inda mala'iku suke, inda shaidanu suke, sai ya zama suna umurtarsa da aikata aikin sharri. Idan ya wuce nan sai ya je inda mala'iku suke, suna umurtarsa da aikata aikin alheri, wato malakaniya kenan. Idan ya wuce nan inda ba cika kaiwa wurin ba, sai ya je rabbaniya, inda zai mance da komai ya kama Allah shi kadai. To wa nafsin, muna ina rantsuwa da rai na dan adam, ma sawaha, da wanda ya daidaita ita rai na dan adam din, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha.
فألهمها فجورها
Allah da wanda ya yi wa rai ɗin ilhama na fujuri, na ɓanna, wa taqwaha, fujurinta na ɓannanta, wa taqwaha, da tsoron Allahnta. Ita ran ɗan adam lokacin da take tare da shaidanu suna umurtanta ta aikata mummunan aiki, su ne fujuru kenan, shine fajirci, keta shari'an Allah. Daga nan fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha, Allah ya ce shine ya mata ilhamin fajirci da tsoron Allah. To fajirci da yake abu ne mai muni, kafirci kenan da zalunci da sabon Allah shine fajirci. Sai aka dangana wa shaidanu, wa inna shayadina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in la tumuhum innakum la mushrikun. Shaidanu suna yi wa shaidanu mutane yan uwansu wahayi na ilhamin fajirci, liyujadilukum, don su yi jayayya da ku mutanen gaskiya. Wato mutanen gaskiya in sun ce Allah ya ce, annabi ya ce kar a ci mushe, to su waɗancan sai su gaya musu, ku tambaye su, mushe fa yankan Allah ne da kansa, wanda kuma mutane suke yanka da bakin ƙarfin shine halal, amma wanda Allah ya yanka haramun ne. A sake tambayansu duk abin da aka faɗa, sai shaidanun nan su yi wahayi su kawo abin da zai ɓata hankalin mutane a ciki. Fa alhama fujuraha wa taqwaha, ilhamin taqwa kuma shine wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, in kun ji tsoron Allah, Allah da kansa ne zai ba ku ilimi. Man amila bima alima awrasahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Duk wanda ya aiki da abin da ya sani, to Allah zai gadar masa da ilimi wanda da bai sani ba.
قد أفلح من زكاها.
Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Hakika man zakkaha, wanda ya tsarkake zuciyarsa, qad aflaha, ya yi babban rabo, ya tserewa mummunan abu, ya samu dukkan kyakkyawan abu da ke ne fauzu, ya samu babban rabo tunda ya tsarkake zuciyar. Ana tsarkake ta da istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah, har a kai ta a raba ta da komi, a kai ta wajen Allah. Kad aflaha man zakkaha kenan. Wa qad khaba man dassaha.
وقد خاب من دساها.
Man dassaha, wanda ya turbude zuciyar kuma a cikin mummunan abu, qad khaba, wannan yayi asara, ya rasa aljanna, ya samu shiga wuta. Da me yake turbude zuciya? Ana turbude zuciya a cikin ƙasa, ana turbude zuciya a cikin fitsari, ana turbude zuciya a cikin jini, ana turbude zuciya a cikin kashi, ana turbude zuciya a cikin jini. Da ya ake turbude zuciya a ƙasa? Mutumin da bai damu da komai ba sai dai ya bai wa mutane dariya kawai, bai san mummuna abu da kyakkyawan abu ba, ya faɗi magana dai mutane su yi dariya kawai, abin da yake so kenan. Wannan ya lalata rayuwarsa a banza, ya turbude zuciyarsa a cikin ƙasa. Wa yake turbude zuciyarsa a cikin fitsari? Mutumin da in yayi magana ma maganan matan banza zai yi, in yayi shiru ma tunanin matan banza yake. To wannan ya lalata rayuwarsa, ya bata ta a cikin fitsari. Fitsari ne kawai abin tunaninsa. Wa yake turbude zuciya a cikin kashi? Mutumin da bai damu da halal ba, bai damu da haram ba, duk abin da ya rarubo, abin da lauje ya yanka duka ciyawa ne. To wannan wanda bai san halal da haram ba shine wanda yake turbude zuciyarsa a cikin kashi. Shi dai abinci ya samu, bai damu da halal ko haram ba, abinci dai ya samu. Wannan shi ne ya turbude rayuwarsa duk gaba da ya lalata ta a cikin kashi. Wa yake turbude zuciya a cikin jini? Mai zagin mutane, mai cin naman mutane, mai bata mutuncin mutane, shine wanda ya lalata kansa, ya turbude zuciyarsa a cikin jini ke da cikin cin naman mutane. Saboda haka kar mutum ya lalata rayuwarsa a banza, ya gyara zuciyarsa da istighfari, ya gyara zuciyarsa da salatin annabi, ya gyara zuciyarsa da la ilaha illallah da karatun alqur'ani da aikata ayyuka masu kyau, maimakon ya batta ta lalace, ya turbude ta a ƙasa, ya turbude ta a fitsari, ya turbude ta a kashi, ya turbude ta a cikin jini.
كذبت ثمود، كذبت ثمود.
Bidan waha.
كذبت ثمود.
Bidan waha.
قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت
Fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Duk wanda ya turbude zuciyarsa a cikin abun banzan da muka lissafa nan yayi asara, rayuwarsa ta tafi a banza, zai je dawoma a cikin wuta. Kazzabar samudu bidan waha. Ku ji irin wannan abin da ya faru wa waɗansu mutanen da, samudawa, mutanen Annabi Salihu, wato sun bi son zuciyar da aka ce kar mutum ya bi son zuciya din, su sun bi son zuciya suka ƙaryata Annabi Salihu don son zuciyarsu. Kazzabar samudu bidan waha idan ba su ashqaha, lokacin da Qudarun Musalifin ya sare taguwar Allah wanda ta fito mujiza ga Annabi Salihu, lokacin da Allah ya aiko Annabi Salihu, samudawa suka je suna son ya nuna musu ayar shi manzon Allah ne, sai ya sa dutse ya yi nishi ya haifi raƙumi, wato taguwa ta mata. Nan da nan taguwar kuma ta haifi ya ta mata, sai ya zama suna ya kawo wannan taguwar tana bi gida-gida tana ba su nono kullum. Wato da wala kuma shirbu yawmin ma'lum, akwai ranar shan ruwanta, ranar da za ta sha ruwa duk a ce gari yau fa ba za a sha ruwa ba saboda raƙumi ne zai sha ruwa yau, ko taguwa za ta sha ruwa yau. Ranar da gari zai sha ruwa ba za ta sha ba, ranar da za ta sha kuma gari ba za su sai zai su tanadi ruwansu tun yau, tun da gobe taguwar za ta sha ruwa. Sai abun ya dame su cewa ta matsa musu ita taguwar nan za su kashe ta, kuma gashi dabbobin suna jin tsoronta saboda girmanta. Annabi sa ce hazi naqatu la lakum aya fa zaruha takul fi ardillah wa la tamassuha bi su'in fa ya'khudhukum azabun qarib. Wannan taguwa fa ta Allah ce, kar ku yi nufin ta bata da sharri. Duk wanda ya nufin zai tabata da sharri, to azaba mai girma, azaba mai radadi, azaba mai sauri za ta same shi daga Allah. Kar ku taba ta, ku bar ta ta yi kiwo a bayan ƙasar Allah ubangijinta. Wa zaruha takul bi ardillah wa la tamassuha bi su'in fa ya'khudhukum azabun alim ko azabun qarib. Amma duk da haka wa aqaruha wa qala tamatta'u fi dayrikum thalathata ayyam. Sai suka kashe taguwar, da suka kashe ta, shi kudaru ne ya kashe ta, da ya kashe ne ashƙan nasi, mafi rashin rabo a cikin halittar farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba cewa Ali ibn Abi Talib, ka san mafi munin rabo a duniya na farko? Ce Allah wa Allah wa rasul, sai Allah ne da manzon suka sani. Yace Kudaru ibn Salih wanda ya kashe taguwar Annabi Salihu shine mafi munin rashin rabo a cikin dukkan halittar farko. Ka san mafi munin rabo a cikin halittar ƙarshe? Ce ban sani ba sai Allah. Yace wanda za su kashe ka su ne suka bi kowa rashin rabo a cikin mutanen ƙarshe, wanda suka kashe annabi, suka kashe mana sai na Ali a masallaci, wanda ya kashe shi, a'udhu billahi. To zin ba su ashqa wa qala lahum
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
Izin ba su ashqaha wa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha wa kazzabu. Lokacin da shi Gudar Musalibin ya tashi ya je ya kashe wannan taguwa ta Allah, suka raba namanta, suka ce idan Salihu ya zo ya tamba, ku ce ba ku ga inda ta yi ba. Sai ya tambaya ina take, ka ce ba a ga inda ta yi ba. Ta gudu ta je ina, ka ce ba ta yi kuka. Eh, sau nawa ta yi kuka? Aka ce sau uku. Ce to shi kenan, an ba ku dama za ku rayu kwana 3 kenan, bayan kwana 3 duk za a halakar da ku. In ba sa shiga wa ga annabi rasulullahi la qatallahi wa suqiya. Annabi Salihu ya ce musu, ina ba ku tsoro kar ku taba taguwan nan ta Allah, kar ku taba mata rayuwanta, kar ku taba mata ranar shan ruwanta.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
وقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Sai Annabi Salihu ya ce kar ku taba ta, in kun taba ta azaba za ta sauka a kanku bayan kwana uku. Fa kazzabu, sai suka karyata Annabi Salihu, fa aqaruha, sai suka kashe ta. Fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fa sawwaha, sai Ubangiji ya halakar da su gaba ɗaya, fa sawwa ya daidaita ƙasa a kansu, aka yi musu tsawa tsawa suka mutu.
فلا يخاف عقباها.
Wala ya khabu uqbaha, duk wanda ya kashe jama'a to yana jin tsoron abin da zai faru bayan kashe su, amma Allah ba ruwansa, in ya kashe jama'a ma jama'ansa ne, ba wani wanda zai faɗi wani abu. Ba qala wasu lana fa kazzabu fa garu fa damdama alaihim rabbu, Allah ya kama su, halakar da su bi zambi, saboda zunubi su na kashe wannan taguwa ta Allah. Fa sawaha fa la yakhafu uqbaha, Allah ba jin tsoron abin da zai faru bayan halakar da wannan kafirai.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, akan sai tambaya akan Allah. Mai tambaya na cewa Allah ya kara wa shehi lafiya. Ya ce mutum ne ke yin azumi, zai yi brush da makilin da rana?
Mai yin azumi ba zai goga buroshi na makilin ba, domin makilin yana da tsami ko yana da wani abun da ake jin zaƙinsa a baki. Saboda haka in ba dole ba mutum ba zai sa buroshin da wannan mai ɗin ba, amma zai goge haƙorinsa da buroshin ba mai ɗin ba komai.
Sai tambaya ta gaba kan Allah. Mutum ne ya ce ina neman makaranta ko ina neman aiki, sai abin ya zama da wuya, aka ce sai ya ba da wani abu. In ya ba da wani abu ya samu, akwai laifi?
To zamanin ne ya kawo na rashin gaskiya, haƙƙinka ne naka a baka ma wai sai ka biya kuɗi. To wannan ba da wani abun shi ne ake kiransa rashawa, shi ake kiransa hanci. To wannan haramun ne wajen shari'a, mummunan abu da gasken gaske. Amma in ba wajen shari'a ba ne yana da ɗan sauƙi sauƙi. In ya zama ba za ka samu haƙƙinka ba sai ka bayar, dole ka bayar. Amma in haka ne, la'anan lahur rashi wal murtashi wal rashi, duk wanda ya ba da rashawa Allah ya la'ance shi, in ji manzon Allah. Duk wanda ya karɓi rashawa Allah ya la'ance shi, in ji manzon Allah. Duk wanda ya shiga tsakanin su ya hada su ba Allah ya la'ance shi.
Mai tambaya ta gaba kan makallahu ya ce akan karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil da 450 da kuma da kajjakun 66. Yana tambaya cewa ya samu ya rubuta ya sha?
A dai addu'a ne aka ce yi, kuma don an rubuta an sha ai babu laifi, amma addu'a ne aka ce yi.
Na. Sai tambaya ta gaba kan makallahu. Mutum ne ya tashi da safe ya makara sallar subahi. Ina tambayan cewa da ya zo zai rama sallar, zai karatu ne a bayyane ko zai asirta?
A duk wanda zai rama sallah sai ya dubi yadda ya bar sallar. Idan ka bar sallah karatunta a ɓoye ne kamar azahar da la'asar, to in ka zo biya ko bayan magariba ne sai ka karanta a ɓoye. In ka bar sallah wanda ake karanta mata karatu a bayyane kamar isha'i, kamar magariba, kamar subahi, in ka zo rama ta ko da daddare ne sai ka karanta a bayyane, ko da rana ne sai ka karanta a bayyane. Yadda ka bar ta haka za ka biya ta.
Sai tambaya ta gaba kan makallahu. Ana tambayan mutane ne wasu kan yanka jaki su sayar da fatansa. Shin ya halatta wai?
Na?
Mutane ne kan yanka jaki sai su sayar da fatansa.
Eh. Ai jaki ba a ce a yanka shi ba, a ɗora masa laftu a haushi aka ce, ba a yi jaki don a yanka shi ba.
Na sai tambaya ta gaba kan makallahu. Mace ce tana haddan Qur'ani, tana tilawa, sai al'adar da ya zo mata.
To.
Ina ke tambaya ya za ta yi da tilawa?
A ai dama abin da aka hana, kar mutum ya taɓa takarda, kar ya taɓa allo.
Na.
Tilawa ko ai ba a taɓa takarda, ba a taɓa allo. Za ta yi ta tilawanta, a hailanta na jikinta ko kuma jinin bikinta na jikinta, masallaci ne ba za ta shiga ba.
Ko wanda suke yin jarrabawa mata lokacin suna da al'ada, to wani lokaci suna riƙe Ƙur'ani saboda maganar jarrabawa ko wani abu.
A'a, ba za a riƙe ba. Sai in aka zo wajen Abun ba za ta riƙe Alƙur'ani ba, sai ta ba mai lafiya ya riƙe mata, tana dubawa ko ana duba mata, amma ita ba za ta riƙe ba.
Sai tambaya ta gaba kan kallahu. Mai tambaya na cewa Yahudawa na yanzu da Nasara za a ce musu Ahlul kitabi?
A to ai su ne ake kiran su Ahlul kitabi din har gobe. Ba za a canja mun suna don zamani ya canja ba, su ne Ahlul kitabi.
Na tambaya ta gaba kan kallahu, mace ce mijin da ya tafiya ya batta tsawon lokaci har aka fi da samani gare shi, har ta gama idda ta yi aure.
A to ai ba a sake ta ba tukun, ka ce mijinta baya nan, waye sake ta?
Ya kama kallahu, to ya da suke gane ke.
Mijinta baya nan ba gan shi ba, to waye sake ta har ta yi idda?
Wannan gani kamar ko sun kai magana ne.
A'a, mace in mijinta ya tafi ya daɗe, ta yi nema, ta yi nema ba ta samu ba, sai ta je kotu ta yi ƙara, ta je yau mijina rabona da shi shekara guda kenan ban san inda yake ba, kuma abinci na da ya bar mini ya ƙare tuntuni, sai a kashe mini auren ko a nemo mini mijina. To sai kotu ta ba da lokaci, a yi ta tambaya, a yi ta tambaya har a samo inda mijin yake in yana samuwa. In bai samu bai ta dawo, in ta dawo za ce ba a samu labarin mijinki ba, amma ki je an kashe miki aure, an kashe miki aurenki saboda mijinki baya nan, abincinki ya ƙare. To shi ta je tana iddan nan, idan mijinta ya dawo lokacin da ba ta ɗaura wani aure ba, auren da mijinta yana nan. In ko ta riga ta ɗaura aure ba ta kwanta da sabon miji ba, auren sabon miji ya mutu, tsohon miji sai ya ɗauki matarsa. Idan ko ta kwanta da sabon miji, to shi kenan ta wuce kenan, ta zauna da sabon mijinta. Kan mijinta ga gama kuma ta yi, in za ta yi ƙara ta kashe wannan sabon auren in niyya ne ne ma ne.
Akramakallah, sai tambaya ta gaba. Da mutum ne ya ɗauki azumi sai ya manta cewa yana azumi, sai ya ci abinci da rana, sai suke tambaya ya azumin shi.
An mutum ya manta ya ci abinci da rana sai ya tuna, to maza sai ya kurkura bakinsa, ya kurkura bakinsa ya ci gaba da azuminsa, azuminsa yana nan. Bayan sallah sai ya biya ɗaya, ba kafara ba, tun da mantuwa ne.
Sai tambaya ta gaba kan makallahu, mutum ne ya zo masallaci bai sallah a zahar ba, sai ya samu ana sallar la'asar jama'i. Shi ne ke tambaya ya samu ya shiga cikinsu ya yi azafar da shi?
A mazhaban Malikiya ba a yin haka. Akwai wata mazhaba idan baka yi sallan azahar ba, ka zo ka samu ana jam'in sallan la'asar, sai ka bi su jam'in ka yi sallah da su. In an gama sallah sai ka biya sallar ka ta azahar wanda baka yi ta ba. Amma Malikiya ba sa yarda, sai dai ka yi sallan wanda baka yi ba din yanzu, in za ka samu ko raka ɗaya na ƙarshen waɗancan ka bi su, in baka samu ba ma shi kenan.
Na'am, sai tambaya kan batun zakatul fitr. Ina tambayan cewa lokacin mutum ne bai fidda zakatul fitr ba na wancan shekara, sai ga sabon shekara ya zo. Ina tambaya ya zai yi?
Ya zai shekara guda duk bai fita zakatu? Ya yi, ana bayarwa, ana biya bayan sallah in an samu.
Sai kuma ya ce mutum ne na da masara da gero da dawa, zai fidda zakatul fitr, zai yi fidda wannan, ya fidda wannan, ya fidda wannan, ko kuma ana so dai ya fidda?
A wanda ya fi ci duk shine zai fitar. In ya fi cin gero to ya fidda na gero, in ya fi cin dawa ya fidda na dawa, in ko duk gaba ɗaya yana cin su gaba ɗaya sai ya fitar da inda ya ga dama.
Sai tambaya ta gaba, matsayin mutumin da ake rikici ya je kona gidaje ko masallatayya, ana tambaya menene hukuncinsa?
Mutum ne ya ƙona gidajen mutane ko masallatayya, hukuncinsa a ɗan ta'adda mana, zai masa hukuncin ɗan ta'adda.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wala ta tadu inna Allah la yuhibbul mutadin. Allah ce kar ai ta'adda, Allah baya son masu ta'adda. Ta'adda, ta'adda akan dukiya, ta'adda akan mutunci, ta'adda akan rai, duk da Allah bai yarda ba.
Sai tambaya ta gaba kan kallahu, mutum da yake da ciwon ulcer sai ya riƙi azumi. To in yayi wai yana jin abun ya taso masa kamar yana yasa yana koma masa.
Ban gane ba. Me kake so a faɗa? Yana da ulsa ya ɗauki azumi.
Na'am.
Ya ɗauka akan yana da ikon kaiwa ko bai da ikon kaiwa?
Haka magana abin da ya rubuta ne kan cewa yana da ulsa amma da ke azumi, sai kuma abin na taso masa, yana yin kamar gyasa, yana ji yana taso masa, yana koma masa.
Wai.
Yana ɗan fitowa ne.
Eh, yana da
Ɗan ruwan yana fitowa ta maƙogwaronsa yana
An ya koma, in ya fito ya zubar da shi a waje, kar ya haɗiye. Duk abin da ya danno zai fito, in ya fito waje to ya zubar, kar ya haɗi, in ya je bakinsa kar ya haɗiye. Aha.
Na'am, akan magana sai tambaya ta gaba.
To menene?
Na'am. Tambaya ta gaba shine, mutum ne
Kai ma baka san tambayar ba kenan.
Wai mace ce take magana cewa ta ɗauki ciki na wata 3, sai ta zubar da ciki. Dalili ko shine mai gidanta ya bar mata hidima na gida da kuma duban yara, tarbiyyar yara. Jin tsoron abin da zai je faru sai ta yi wannan, shine take tambaya menene hukunci.
Mai gidanta ya mutu ya bar mata ya'ya ko ya yi tafiya ya bar mata ya'ya?
Yana nan amma ya bar mata hidiman gidan, ita ke komai da komai. Sai kuma ga ta samu juna biyu na wata 3, ta ga cewa akwai wahalar da zai same ta, ta zubar da ciki.
A to ta zubar da cikinta, ai zubar da ciki in ya kai wata 4 ya haramun ne, kisan kai ne.
Na'am, sai aka maka lahu masu neman a yi musu addu'a.
Dukan mu kenan.
Na'am.
Allah biya mana bukatu. Ha? To akwai tambaya? Allah ji. Ha? To menene? Menene tambayar? Allah ji kanmu. Allah ji iyayenmu. Iyayen iyayenmu. To ya yi tambaya wani. Akwai tambaya? Allah ya mana gafara. Allah ji kanmu. Allah ji iyayenmu da iyayen iyayenmu. Amin. Da malamanmu da malaman malaman da saka wa shehunanmu da alheri. Ina ma shiga ɗariƙa su zo kusa. Ɗariƙar Tijjaniya Allah yana son ta. Allah yana son mai yin ta. Allah yana ce wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna. Yana ce wazkuru isma rabbika bukratan wa asilan. Yana ce inna Allaha yuhibbut tawwabin. Allah yana son ayi ɗariƙar Tijjaniya. Amma in an zo wurin mu karɓar ɗariƙar sai mun faɗi sharadi. Sharadi za mu faɗa a dakata ana karɓar ɗariƙa ne. A dakata ana karɓar ɗariƙa ne, ba amin ba. Idan mutum ya zo karɓar ɗariƙa sai mu gaya masa in an karɓi ɗariƙa ba riƙewa za a yi, ba za a barta ba har iyakan tsufa, har iyakan zaman duniya ana riƙe da ita, ba za a barta ba. Kuma za a haɗa ɗariƙar Tijjaniya da wata ɗariƙa ba, ita kaɗai za a riƙe. Ba za a je ziyaran wasu waliyai ba sai wanda suke cikin ɗariƙar Tijjaniya, amma dukkan waliyan Allah muna son su, muna girmama su. Kuma za a kiyaye, bayan an shiga ba a fita, ba haɗa da wata ɗariƙa, ba zuwa ziyarar wasu waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙar Tijjaniya. Za a kula da sallah, riƙa yin ta cikin jama'a. Za a girmama iyaye, a yi musu biyayya. Za a yi jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a, kuma ba a shan taba. Wato sharuɗan suna da dama, sun kasu kashi biyu ne, akwai shuruɗu sihatin, akwai shuruɗu kamali. Shuruɗu sihatin guda uku ne kawai. In an shiga ba a fita, wannan dole ne. Sannan kuma ba a haɗa Tijjaniya da wata ɗariƙa, sharru sihatin ne. Ba zuwa ziyarar waliyai, sharru sihatin ne. Wannan guda uku su ne manyan sharaɗi na Tijjaniya. Shuruɗu kamalin kuma akwai su, kamar yin sallah cikin jama'a, kamar girmama iyaye, kamar jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a, kamar ba a shan taba da sauran waɗannan suna da dama su shuruɗu kamalin ɗin. In an faɗi waɗannan, duk mai son ɗariƙar Tijjaniya an gaya masa in ya yarda sai a ba shi ɗariƙa.
Kun ji kun yarda masu karɓa? To, Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Na ba ku ɗariƙar Tijjaniya lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Ku tambayi waɗanda suka iya su gaya muku duk abin da ya kwanta muku a gaya muku. Allah ji kanmu, Allah ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu.
Amin.
Da malamanmu, Allah saka shi wannan mu da alheri. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mana jama'ar mu.
Amin.
Addinin mu da mutuncin mu. Allah kiyaye mana ƙasar mu. Allah sa mu zauna lafiya.
Amin.
Allah saukar da albarka da alheri a Najeriya. Allah ya yaye bala'i a Najeriya. Masu neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatansu. Allah biya bukatanmu da bukatansu.
Amin.
Abin da suke nema Allah ya ba su. Abin da suke tsoro Allah kiyaye su. Allah ya yi mana dukkan bala'o'i.
Amin.
Da albarka, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim.
Fatiha da salatul Fati.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
الفاتحة.
Assalamu alaikum. Za mu tashi a kan suratul Layl, sura ta 92. Za mu tashi a kan farkon sura. Wanda zai karanta mana ayat Qur'ani shi ne Sayyidi Aliyu dan Maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi, wanda zai fassara Maulanmu Shehul Islam a Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، وما خلق الذكر والأنثى، إن سعيكم لشتى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wannan surar da za mu karanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka aka saukar da ita, tana da ayoyi 21, tana somawa da haka: Bismillahir rahmanir rahim. Wal layli idza yaghshi, wan nahari idza tajalli, wama khalaqa adh-dhakara wal untha, inna sa'yakum lashatta. Ubangiji ya ce wal layli, ina rantsuwa da lokacin dare. Lokacin dare shine lokacin faɗuwar rana zuwa fitowarta, shine lokacin dare. Wan nahari idza tajalli, kuma ina rantsuwa da wan nahari, ina rantsuwa da wuni, idza tajalli, lokacin da ya bayyana, rana ta bayyana wuni kenan, kamar yadda aka ce wal laili idza yaghshi. Allah ya rantse da dare lokacin da dare ya rufe ko ina da ko ina, duhu ya shigo. Nan ko Allah ya rantse da wuni, iza tajalli, lokacin da ya bayyana, ya ɓoye dare, ya ɓoye duhu. Wa ma khalaqa dhakara wal unsa, Allah ya ce ya rantse da zatinsa, Wanda ya halicci komi, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, wanda ya halicci komi mace da namiji a cikin ruwan maniyi guda ɗaya. Abin mamaki, ruwan maniyin ne Allah in ya ga dama ya mai da shi namiji, in ya ga dama ya mai da shi ta mata, kuma dama ruwan namiji ne da ruwan mace ake haɗawa. Wani lokaci a mai da su guda biyu su zama tagwaye, tagwayen ma dukansu zama mata ko dukansu zama maza ko su zama namiji da mace, wani lokaci ma fiye da biyu, amma da ruwan maniyi guda ɗaya. Min nutfatin idza tumni, wanda ake yin sa da ruwan maniyin nan lokacin da aka sake shi a cikin mahaifan mace. Wa ma khalaqa zakara wal unsa, Allah ce ya rantse da zatinsa da ikonsa wanda ya halicci namiji da mace a cikin kowane halitta. Inna sa'yakum la shatta, jawabin rantsuwa, inna sa'yakum, wallahi ayyukan ku da shatte daban-daban ne. Akwai mai aikin alheri, akwai mai aikin sharri, akwai mai gaura alheri da sharri. Inna sa'yakum la shatta.
فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى.
Wa amma man a'ta wattaqi wa saddaqa bil husni fa sanuyassiruhu lil yusri. Amma duk wanda ya ba da abin da Allah ya nema a wurinsa, ya ba da tauhidi da kaɗaita Allah da yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dukan ibadu da aka nema a wajensa, musamman zakka da taimako da sadaka, a ya bayar, wattake kuma ya ji tsoron Allah, baya cutan mutane, baya sabon Allah a cikin abubuwan da Allah ya hana kar a yi, baya yin su, ya hannu. Wasaddaqa bil husna, ya gaskata lahira, ya gaskata aljanna, ya gaskata alqur'ani, ya gaskata la ilaha illallah. Wa sanuyassiruhu lil yusri, mai wannan irin hali shi kam za mu sauwaƙe shi lil yusra, ya ta ayyuka masu kyau, aikin da zai kai shi zuwa aljanna a garin mutanen hannun dama, ya zauna lafiya a cikin sauƙi in ya yi haka.
وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى.
Amma man kazzaba wa tawalli
وكذب بالحسنى.
Wa kazzaba bil husni fa sanuyassiruhu lil usri. Amma dukkan akasin wanda muka faɗa ɗazu, manade wattage wa saddaqa bil husni fa sanuyassiruhu lil yusri, wannan kuma amma man bakila, amma duk wanda ya rowa ya hana abin da aka ce ya bayar, an ce ya ba da tauhidi, gaskata Allah, gaskata annabi, bai bayar ba. An ce ya ba da farillai na ibada, bai bayar ba. Farillai wanda aka wajabta masa bai bayar ba. Fa amma man bakila wastaghna, ya wadata ga barin neman ladan Allah, ga barin neman shiga aljannan Allah, duk ya wadata, baya so tunda bai ɗauki hanyar su ba. Amma man
وكذب بالحسنى.
Wa kazzaba bil husna, kuma ya ƙaryata addini, ya ƙaryata lahira da shiga aljanna, ya ƙaryata duk abin da Allah ya ce annabi ya faɗa, ya faɗa, ya ƙaryata, bai yadda ba. Man bakila wastaghna wa kazzaba bil husna, uku nan, fa sanuyassiruhu, shi wannan za mu sauke shi lil usra, ya ta aikin da zai kai shi wahala, ya shiga wuta ya wahala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wataran suna Baqiyatul Gharqad, wato wurin bisa mutanen Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, sai sahabi ya tambaye shi, shi aikin da muke yi kam aiki ne wanda an riga an yi shi an gama, ko aiki ne wanda ake yi yanzu? Allah ya ce, annabi ya ce musu, ai aiki an riga an gama, har takardun ma sun bushe, alƙalman da aka rubuta ma sun bushe. To don me muke wahala muke aiki tun da riga an tabbatar da ɗan aljanna ya riga ya ƙare, an tabbatar ɗan wuta ya ƙare? Wa fi mal amalu, don me muke aiki?
Sai annabi ya ce imalu fa kullum muyassarun lima khuliqa la. Ku yi aiki, kowa zai aikin da aka hore shi saboda shi. Duk wanda yake aiki to aikin nasa ne zai nuna shi wani iri ne. Yana aikin musulunci to musulmi ne, yana aikin kafirai kafiri ne, yana aikin musulunci to shi musulmi ne, in yana aikin kafirci kafiri ne. Haka kuma in fajiri ne yana aikin fajirci fajiri ne, in aikin zalunci azzalumi ne, in aikin salihanci salihi ne. Wa amal imadu fa kullum muyassarun lima khuliqa la. Kowa za a hore shi, Allah ya hore shi zai yi aikin wanda aka halice shi domin sa. Aiki ya riga ya ƙare, komi ya ƙare, amma alamomin ayyuka su suke nuna kowa wani iri ne kuma ne ne makomarsa.
وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى.
Wa ma yughni anhu maluhu idza taraddi. Wato idan ya hana dukiyar tasa ta zakka ko ta taimako ko dukkan ayyukan alheri bai yi ba, ya wadata ga barin samun ladan Allah da aljanna. Maluhu dukiyarsa ma yughni ba za ta wadatar da shi da komai ba, domin duk tashin hankalin duniya in kana da dukiya ka bayar za ka samu sauƙi, mutane za su raba ka da ita in ka ba da kuɗi. To amma lahira in an kama mutum babu kuɗin da zai bayar a sake shi, babu wannan wanda zai magana sake, sai wanda aka ba shi izini na ceto, shi kuma wanda za a ceta din yana da la ilaha illallah. Wa ma yughni anhu malu idza taradda, idza taradda inda ya gangara, wato ya gangara cikin kabari ko ya gangara cikin wuta, maluhu dukiyarsa ma yughni ba za ta wadatar da yi komai ba.
Inna alaina.
Inna alaina lal huda. Amma Ubangiji ya ce shiryar da mutum yana gare mu, wato in Allah ya ga dama ya shiryar da mutum, in ya ga dama ko ya bashi ya bata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa bu'istu da'iyan wa laysa li min al-hidayati shay'un wa bu'itha shaytanu ghawiyan wa laysa lahu min ghawayati shay'un. Allah ya aiko ni ne in zo in kira mutane in shiryar da su, amma shiryar tana hannun Allah ba ta hannuna. Kamar yadda Allah ya turo bala'i shaidan ya zo ya ɓadda mutane, wato batarwan yake yi, amma batarwan ba ta hannunsa, tana hannun Allah ne. Saboda haka mutane su yadda komai na Allah ne, a dogara da Allah, a aikata aiki mai kyau, domin Allah baya umarnin a yi mummunan aiki. Kar ka aikata mummunan aiki ka ce haka Allah ya yi, a Allah bai ce ka yi aiki mai muni ba, ya ce ka yi aiki mai kyau ka dogara da shi. Wa ma yughni anhu maluhu idza taradda inna alaina lal huda wa inna lana al-akhirata wal ula. Wato shiryar da mutum yana gare mu in ji Allah, wa inna lana al-akhirata wal ula. Duk abin da yake na duniya da na lahira da komai da komai lana yana gare mu ne in ji Allah.
فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى.
Fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa allazi kazzaba wa tawalla. A ni dai na yi muku gargaɗi, Ubangiji ya ce ya yi mana gargaɗi a harshen manzonmu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Na yi muku gargaɗi kada ku yarda ku ɗauki hanyar da za ta kai ku wuta. Na nuna muku hanya, man bakila wastaghna wa kazzaba bil husna ya ɗauki hanyar wuta kenan. Muna dawar taqawa saddaqa bil husna ya ɗauki hanyar zuwa aljanna kenan. To saboda haka ku ɗauki hanyar aljanna, hanyar dama, kar ku ɗauki hanyar wuta, hanyar hagu. Amma dukan shiryarwa da watarwa duka iko ne na Allah. Wa inna lana lakirata wa dule fa anzartukum naran, na ba ku tsoro da wata irin wuta talazze ta talazza mai zabarbaka mai horuwa, la yaslaha illa al-ashqa, wanda ba wanda zai shiga wannan wutan sai wanda ba shi da rabo. An nuna maka hanyar da zaka bi ka shirya, ka ki ka bi, to wannan mutum ya zama dan wuta kenan, ashqa, ba ma shaqiyyu ba, ya zama ashqa.
الذي كذب وتولى.
Allazi kazzaba wa tawalla, wane ne al-ashqa, wanda yafi kowa rashin rabuwa a lahira? Allazi shine wannan kazzaba wa tawalla, ya ƙaryata addinin da annabi ya zo da shi, wa tawalla, ya juya baya. Allazi kazzaba wa tawalla.
وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى.
وسيجنبها الأتقى.
Wasu jannabu al-atqa, ashqa wancan shine wanda bai karɓi shari'a ba, ya jefar da ita, bai karɓi wa'azin manzon Allah ba. Wanzu kuma atqa ake magana, wanda bi kowa tsoron Allah. Wasu jannabu
الأتقى.
Latqa
الذي يؤتي ماله.
Allazi yuti malahu yatazakka, wanda zai ba da dukiyarsa yana neman ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake halinsa, ya tsarkake dukiyarsa. Yuti malahu yatazakka. Wato wannan ayoyi sun sauka ne akan Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Abubakar As-Siddiq, Bilal yana bauta wa kafiri, kafiri yana matsa masa da duka da wahala. Shi kuma Bilal kullum yana ce ahad, ahad, ahad. Manzo Allah ya biyo ta wurinsa ya same shi ana dukansa din yana ce ahad, ahad. Ya ce kai ta faɗin ahad dai, ahad zai raba ka da wannan irin bala'i. Sai annabi ya san da Abubakar, ya ce ga Bilal namu bawa ne, amma ana ta dukansa ana wahal da shi, ka zai ka saye shi ka yantar da shi. Sai Abubakar ya ƙirga kuɗi dirhami 200 ya kai ya bai wa kafirin, ya sayar masa da Bilalu, ya yantar da shi. To shi yake magana a nan, allazi yuti malahu ya tazakka. Sai na Abubakar yana yantar da mutane, waɗansu tsofaffi ne mata, ya yantar da su su koma su ji daɗin musulunci, waɗansu kuma maza ne tsofaffi. Sai babansa Usmanu Abu Kuhafa ya ce, ɗana, in za ka yantar ka dubi bayi masu ƙarfi ka yantar da su man don su yi maka gata su kare ka, amma ka yantar da tsofaffi marasa amfani, maza da mata, me za su amfane ka? Sai ce, baba, ai ba na yin wannan don su amfani, dama ina yi ne don neman yardan Allah. Ya gaya Abu Kuhafa babansa haka. Wa ma li ahadin indahu.
وما لأحد عنده من نعمة تجزى.
Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha wajhi rabbihil a'la wa la sawfa yarda. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Abubuwan da Abubakar yake yi, wato ba wanda yake da wani abu na haƙƙi a kansa wanda Abubakar yana yin wannan ne don a saka masa da wani abu. Ba wanda yake yi domin a saka masa da wani abu. Illa ibtigha'a.
إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
Duk abin da yake yin nan yana neman yardan Ubangijinsa ne Allah maɗaukaki. Wala saufa, Ubangiji ya rantse da zatinsa, saufa yarda, hakika Abubakar Allah zai bashi duk abin da yake nema a lahira, sai ya ce ya ishe shi, sai Allah ya bashi abubuwan da zai ce ya ishe shi. Nan makami siddiqiya kenan, makami annabci. Wala sau yu'tika rabbuka fatarde, da sannu Allah Ubangijinka zai baka sai ka ce ya ishe ka, sai ka yarda ya ishe ka. Mukhadaba, saboda shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana sahun gaba ne, su ko siddiqai suna sahu mai biyowa sahun gaba. Wala sawfa yu illabtana wajen rabbi lada wala sawfa yarda, da sannu Abubakar zai za mu bashi abin da zai yardar da shi, sai ya ce ya ishe shi.
سورة الضحى مكية وهي 11 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى.
Annabi yana Makka aka saukar da wannan sura Wadduha, ta da ma surori na farko farkon saukarwa.
Tana farawa da haka, tana da aya 11, tana farawa da haka: Bismillahir rahmanir rahim. Wadduha wal layli idza saja ma waddaka rabbuka wa ma qala. Bambancin wannan sura da sura da ta wuce, ita wancan sura an ce wal layli idza yaghshi, sannan aka ce wan nahiri, sai da aka fara ambaton dare sannan aka ambaci rana. Ma'anan wannan, Abubakar da farko ba musulmi ba ne, amma ya yi aboki da Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana da shekara 18 yake tare da Annabi aboki, har aka yi shekara 20 suna tare. Wannan ya cika shekara 40, wannan kuma ya shekara 42 babu. Sai Allah ya aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya gaya wa Abubakar, Allah ya aike ni ne manzon wannan duniya a yanzu. Ya ce na yadda, duk abin da ka faɗa na yadda, ba wata wahala. To shikenan, shi yasa aka fara da wallaili, domin lail dare ne, dare kuma duhu ne, duhu kuma kafirci ne. To ya shi Abubakar farkon lamarinsa ba musulmi ba ne, daga baya ne Allah ya bashi musulunci a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Surar gaba kuma wannan wadduhi wallaili ta Annabi ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam tuntuni ma shi bawan Allah ne, mai kadaita Allah ne tun lokacin ba a haife shi ba har aka haife shi. Shi bawan Allah ne, mai kadaita Allah ne, baya da wani zunubi ma a gare shi, balle wani laifi, balle wani abin da ya fi haka. Wadduhi, Allah ya rantse da walaha, lokacin da rana ta fito ta haska, ta haska ko'ina da ko'ina, shine walaha. Wallaili, Allah yana rantsuwa da dare, idza saji, lokacin da ya rufe ko'ina da ko'ina, kamar can da aka ce wallaili za ya gashaha. Ya rantse da dare wanda ya rufe ko'ina da ko'ina. Me jawabin rantsuwa? Ma wadda aka rabbuka ma qala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an samu yan kwanaki ko mako guda ko mako biyu ko kwana 40, wato wahayi baya zuwa wajensa. Sai kafirai suna yin dariya, suna cewa shi kenan ai an kishi, an daina zuwa wajensa, an kishi. To shine Allah yake rantsuwa ce ma wadda ka rabbuka ma qale. Allah bai ajiye ka yayi bankwa da kai ba, wa ma qalaka, kuma Allah bai ƙi ka ba. To sai dai wani ɗan kare ne ya shiga ƙarƙashin gado cikin ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu. To shi su mala'iku ba sa shiga cikin ɗakin da yake da ɗan kwikwiyo, ɗan kare, ɗan kwikwiyo. To aka share, aka fitar da shi, aka jefar bayan gida. Sai kuma Allah ya dawo masa da wannan wahayi. Manzon Allah ransa yana ɓaci saboda dariya da ake masa. Ummu Jamilin kafiran nan, matar Abu Lahabin, har wajensa take zuwa ce, abin nan naka dai ya ƙi ka, ya yi bankwana da kai, ya rabu da kai. Manzo Allah ransa yakan ɓaci, har yakan je ya hau dutse, ya ce ko zai gangara ne ko yaya ne ne. Sai Allah ya haƙurƙurtar da shi, ina ce na rantse da walaha, na rantse da dare da duhunsa, ma wadda ka rabbuka ma qala. Wato daga nan bakin ciki ya ƙare kenan da walaha ta zo. Ma wadda ka rabbuka, ubangijinka ma wadda aka bai ban kwana da kai ya barka ba, wa ma qalaka, kuma bai ƙi ka ba.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Wal-akhiratu khairul laka min al-ula. Allah yana gaya masa, ya Rasulullah, wallahi na rantse da zati na, al-akhiratu ƙarshe, khairul laka, ya fi maka, min al-ula, akan farko. Ƙarshe da farko a nan, in duniya ake nufi da lahira ne, abin da Annabi zai samu a lahira, wane abin da ya samu a duniya? Abin da ya samu a duniya, ya samu annabci da manzanci da dukkan darajoji a duniya, ya samu futuhat, Allah ya shiryar da bayi a hannunsa, a hannun sahabbansa, a hannun magadansa. Abin da ya samu a duniya kenan. A lahira kuma zai samu makaman mahmudan, wato makami wanda yake na abin godewa, mutan farko da mutan ƙarshe duk sai sun godewa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah zai bashi tuta liwa'ul hamdi, Allah zai nuna masa ya bashi ceto, babban ceto wanda ya wuce na kowa. Sai an bashi ceto, babban ceto, sannan a ba annabawa da siddiƙai da sauran waɗanda za a ba su ceto.
Kuma Allah ya nuna masa, ya fifita shi akan dukkan annabawa da manzanni. Allah ya fifita shi akan dukkan halitta gaba ɗaya a lahira kenan. Nan kuma in masu fassara cewa da duniya da lahira ne, farkon lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu jama'a kuma ba kuɗi, amma ƙarshensa ga jama'a ga kuɗi. To tun da ƙarshen da ga jama'a ga kuɗi ya fi farko lokacin da ba jama'a ba kuɗi, in a duniya ne ake nufi. Duk dai kowanne ne dai, wallahi khairul laka min lula, na ƙarshen dai ya fi farkon.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Wala sawfa yudika rabbuka fatarda. Wallahi sawfa yudika rabbuka, Ubangijinka zai baka, fatarda, sai ka ce ya ishe ka, ka yarda ya ishe ka, sallallahu alaihi wasallama. Anan ne wani bawan Allah daga cikin bayin Allah ya wani tunani, sai ya zama ya yi su'ul adabi a fadar manzon Allah. Da yana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya buya masa baya ganin sa. Shi kenan sai ya damu, da ya damu da wannan sai aka ce ai yayi su'ul adabi ne a fadar manzon Allah. Abin da ya tunani ya ce annabi da ya yi amfani da makamin da Allah ya bashi, da ba wani ɗan adam da zai shiga wuta. Tunda yake yan adam duk kayansa ne, ai ba zai yarda ce akwai ɗan adam a cikin wuta ba. In yayi da ya aiki da makaminsa, da ba za a samu ɗan adam ya shiga wuta ba. To da yi wannan tunani na su'ul adabi, manzo Allah ke cewa to Allah ya riga ya yi mulkinsa, ya tsatsara abinsa, ya ce fariqun fil jannati fariqun fis sa'iri. Don ya bani makami sai ya canja, sai ya ce masa ya canja ikonsa. To sai ya zama an yi su'ul adabi. To saboda isan wannan bawan Allah, sai annaba suka yi taro suna nema masa gafara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi mai mushahada din, mai mashhad din, ya ce na ga annaba duk sun taru, sai na rasa wanda zan yi magana da shi, sai annabi Hudu na samu ne magana. Me ya tara ku bayin Allah yau nan? Sai wallahi mun zo ceton Abu Jafar al-Mansur, ya yi su'ul adabi a fadan manzon Allah, ga abin da ya ce, ga abin da ya ce. To kun samu ceton? Ce ga abin da ya ce muna nema. To daga ƙarshe sai Allah ya sa manzon Allah ya yafe masa, amma da sharaɗin a hukunta shi da takobin musulunci, takobin shari'a. To sai jazba ta ɗauke shi, sai yana cewa mabutukum ta taƙadami ma fil jubbati illa Allah. Ya faɗi wannan kalmomi wanda suke sun saba wa musulunci. Sai aka samu aka hukunta shi hukuncin kisa. Da aka sare shi, duk inda jininsa ya gudana sai na rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Saboda haka mutane
Ibn al-Arabi.
Shi mai mashharar ne Ibn Arabi al-Hatim, mai mashhad din Ibn Arabi al-Hatimi shine ya ga wannan taron.
Mansur al-Hallaj.
Mansur al-Hallaj kuma shine aka yayi su'ul adabi, shine kuma an yafe masa, aka rubuta masa hukuncin a sare wuyansa da takobin musulunci da yake cewa mafi jubbati illallah. To saboda haka mutane su kiyaye fadan manzon Allah, su kiyaye martaban manzon Allah, kar mutum yayi wani abu wanda zai tada hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani irin tunani ka da wani irin abu. Duk abin da zaka yi, ka yi shi cikin yardan Allah da yardan manzon Allah. Kar ka yarda ka fita cikin wannan a cikin rayuwarka, kar wani tunaninka ya fitar maka da wani abu wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka masu cewa kaza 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 ɗin nan suna suka a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a janibin iyayensa, to su mai da hankali, mutum zai fada cikin fushin Allah in yana taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala sawfa yutika rabbuka fatarda, da sannu Allah zai baka sai ka ce ya ishe ka ya Rasulullah. Kuma Allah ya bashi din abin da ya ishe shi.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Alam yajidka yatiman fa'awa, ya Rasulullah, ai lokacin da ka taso a duniya ai kai maraya ne. Manzo Allah babansa ya rasu tun yana ciki, ba a haife shi ba. Kuma da ya tashi sai uwarsa ta ba da shi shayarwa a Hawazin. Kuma Da ya dawo daga shayarwan shekara 2, suka sake roƙo, aka ba su ƙarin shekara 2, shekara 4 kenan. Daga baya sai aka dawo da shi, da aka dawo da shi wajen uwarsa ya shekara 2 tare da ita, sai ta rasu yana da shekara 6. Daga nan sai kakansa ya karɓe shi, Abdulmuttalib, yana riƙe da shi, yana kulawa da shi shekara 2, shi ma sai ya rasu. Annabi na shekara 8 kenan. Sai aka mai da shi hannun ɗan uwan babansa, mahaifinsa na Ali, Ali ibn Abi Talib, Abu Talib din kenan. Yana kulawa da shi har ya kai lokacin aure, har aka yi masa aure. Da aka yi masa aure, aure Khadija, to maganan rashin kuɗi kam, tunda ya auri Khadija, ta ce da ita da dukiyar da duk gabaki da ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To dukiyar Abu Khadija ɗin nan sai ta zame masa, ba ruwansa da neman wani abu, komai ya ishe shi kenan a gida. Sannan daga nan, a kamun dukiyar Khadija ta yi sanyi, sai Allah ya hore masa Abubakar da dukiyarsa. Abubakar dukiyarsa duk suka zama kayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya bukatan komai wajen kowa sai wajen Allah. To shine Allah ke gaya masa, alam yajidka yatiman fa'awa. Ai lokacin da aka kawo ka duniya kana maraya, Allah ya taimake ka, ya haɗa ka da masu kiyaye ka, mahaifiyarsa shekara 2, Abdulmuttalib shekara 2, da Abu Lahab har zuwa aure. Alam yajidka yatiman fa'awa, ai Allah ya same ka a zamanin farko kana maraya, Allah ya haɗa ka da masu kiyaye ka, wanda suka tattaro ka suka kiyaye ka.
ووجدك ضالا فهدى.
Ai farkon lokacin ka wajadaka dallan fahada, Allah ya same ka baka da ilimin Alkur'ani, baka da ilimin shari'a, amma sai Allah ya saukar maka da Alkur'ani, ya fahimtar da kai, sanuqri'uka fala tansa wa allamnahu min ladunna ilman. Allah ya kawo maka ilimi, ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah ya shiryar da kai ilimin addini, ya sa ka shiryar da bayin Allah cikin wannan ilimi na addini. Da ko babu shi, lokacin da babu shi baka san shi ba, a kawo shi ba tukuna lokacin. Wannan kuwa duk a zahirin lamari ne, amma hakikanin lamari a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamun halicci kowace halitta ma an riga an halicce shi, an annabtar da shi, an ba shi ilimin farko da ƙarshe, amma ana jiran lokacin zuwansa duniya ya zo. Idan ya zo zuwa duniya kuma zai zo kamar yadda mutane suke zuwa, tsakanin uwa da uba, a haife shi yana jinjiri, yana girma, yana girma, har ya kai shekara 39, sannan a saukar masa da Alƙur'ani. In ya cika shekara 40, mala'ika ya gaya masa abin da ake, yadda ake yi da Ƙur'anin. Duk dai wannan lokacin da bai san wannan ba a zahirin lamari, amma hakikanin lamari ga yadda annabi yake sallallahu alaihi wasallama.
ووجدك عائلا فأغنى.
Ya same ka baka da ilimi, ya baka ilimi. Ya same ka baka da kuɗi, ya baka kuɗi. Ailan fa agani, aila abin da ake kiransa aila talauci. Wato asalinsa mutum yana da iyali, bai da abin da zai ciyar da su, shine aila, iyali kenan. Ya zama kuma ko duk wanda bai da kuɗi ko da ba mai iyali ba ne, sunansa a'il, wanda ba shi da abu a hannu shine a'il. Wa wajadaka a'ilan fa aghnaka. Allah ya same ka baka da kuɗi, tashinka a duniya, ai Allah ya wadatar da kai da dukiyar Khadija, daga baya da dukiyar Abubakar, daga baya sai Allah ya maka futuhat na ghana'im, ga sunan ba iyaka har zuwa gaba da gobe. Wa wajadaka a'ilan fa aghna.
فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر.
Wa amma al-yatima fala taqhar, wa amma as-sa'ila fala tanhar. To tunda ka riga ka san rashin daɗin maraici, to nan gaba in ka ga maraya, kar ka kallafa masa yadda mutane suke kallafa masa. Mutane a zamanin da in sun ga maraya ba sa son su haɗu da shi a cikin komai, a ce wai mummunan taurari ne, tunda ubansu ya mutu ya bar shi ƙarami, ai da mummunan taurari ne, ba a tausaya masa. Shine Allah ya ce lalle a tausaya wa Marayu, a tausaya wa miskinai, a tausaya wa fakirai, abin da addini ya zo da shi kenan. Wa amma yatima fala taqhar, kar ka matsa masa, kar ka yi masa abin da yake na ɗora ƙarfi, na raunanawa. Wa amma sa'ila fala tanhar, ka riga ka san rashin kuɗi yadda yake tun da yake waje daga ailan ne fa an gana. Idan mutum ya zo bara, kar ka yi matsawa. Idan mutum yana neman ilimi, kar ka yi matsawa. In yana ya zo neman abinci, kar ka yi matsawa. Wata rana mai bara yana bara, Annabi ya ce, mai baran da nake jin na ba shi abinci. Sai aka ba shi abinci. Daga ba sai Annabi ji muryarsa yana bara har yanzu. Ban ce wannan ba Allah ku ba shi abinci ba, ya Rasulullah, mun ba shi. Sai to ba ishe shi ba, ku kara masa. Aka kara masa. Da aka kara masa, daga ba sai aka je yana bara. Annabi ya ce, ban ce ku kara masa ba? Suka ce, ya Rasulullah, mun kara masa. Ku yale shi, watakila kuɗi yake nema. To tun da Annabi ya ce a bar mai bara, watakila kuɗi yake nema, ina hujjar masu cewa a hana bara? A hana bara wannan ba musulunci ba ne. Hana bara wannan ara'aita allazi yukazzibu bid-din ne, fa zalika allazi yad'u al-yatima. Duk wanda yake hana bara bai gaskata lahira ba. Domin su masu baran nan mutane ne wanda aka ajiye su suka zama masu ɗaukan kayan mutane suna kai musu lahira. Za ka ƙaura daga duniya, za ka koma lahira. Garin da za ka koma aka hana mutane su ɗauka maka kaya, ai kaga an cuce ka. Saboda haka su masu ba da sadaka kayansu ake kai musu lahira, za su je lahiran ne. To za su jefa kuɗin ne a duniya su je su karɓo a lahira? Za su jefa abincin ne daga duniya su je su karɓo a lahira? Shi yasa Allah ya sa waɗansu masu bukata don maraici, waɗansu masu bukata don talauci, wasu masu bukata don wani yanayi daban. To duk da Allah ya ce a basu, a basu, a basu, saboda a samu taimako a lahira. Ya man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, har ma Allah ya mai da kansa kamar shi za a baiwa rance ya ciyar da waɗannan miskinai da marayu, ya mai ba da sadakan kuma kamar ya ba Allah bashi, Allah zai biya shi a lahira. Zamowansa bashi ba dangane da Allah mai biya ba ne, dangane da kai da za a biya ka ne. Za a biya ka amma baka da wurin karɓan abin biyan. Ina za ka sa abin biyan? Waye zai karbi aljanna a duniya? Gidan aljanna guda ɗaya ya fi duniya gaba ɗaya. To in ka karbi lahiran, ina za ka ajiye ta? Saboda haka ya zama sai ka mutu, to ya zama kaman bashi ne, amma ba bashi ba ne, rashin inda za ka sa ne kai da za a mayar maka. Wa amma sa'ila fala tanhar.
وأما بنعمة ربك فحدث.
Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Tun da Allah ya yi maka ni'imomi, ka riga gode wa Allah, kana ambato da ba ni da kuɗi, Allah ya bani kuɗi, da ba ni da 'ya'ya, Allah ya bani 'ya'ya, da ba ni da mata, Allah ya bani mata, da ba ni da mulki, Allah ya bani mulki, duk abin da Allah ya baka dai. Da ba ni da karatu, Allah ya bani, na haddace Qur'ani, alhamdulillah. Baka da ilimin tafsiri, ka dan koya, ka ce alhamdulillah. Duk da abin da Allah ya baka, gode masa, don saboda idan mutum baya faɗin abin da yake da shi na ilimi, zai cuci jama'a. An zo ana neman malami, kai malami kana nan ba kai magana ba, to sai ɗauki jahili a je a kafa. Shi jahili sai ya zama shine shugaban jama'a, kai ko malami kana shiru ba kai magana ba, ka cuci kanka, ka cuci addini, ka cuci jama'a. Saboda haka sai ka yi ta Annabi Yusuf, inni hafizun alimun. Ni ɗin nan na san lissafi kuma ina da ilimi, duk inda aka sani na aikin gwamnati zan iya yi. Sai aka ba shi aiki na gwamnati, shi Annabi Yusuf, har ya zama shi ne shugaban gwamnatin gaba ɗaya. Saboda haka mutum bai ɓoye abin da Allah ya ba shi, bayyana abin da Allah ya bayar ɗin godiyan Allah ne. La in shakartum la azidannakum. Allah in ya baka abu, in ka gode sai ya ƙara maka. Idan baka gode ba, to ka butulce kenan, Allah zai maka azaba.
Alhamdulillah.
Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ka ambata alherorin da Allah ya yi maka, saboda shi godiya ne.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tambaya.
To.
Tambaya na cewa Allah ya kara wa shehi lafiya. Ce menene hukuncin wanda ya zauna wurin wazifa? Ana wazifa da shi, amma sai ya bude waya. Yana kalle-kalle cikin wayan, yana kuma danne-danne.
Yana me?
Ana wazifa ne.
Yana wasa da waya Ana
Eh.
Sai ya buɗe waya. Yana kallon waya, yana danne danne, me ya hukuncinsa?
A to ai gafili ne wannan, ba wazifa yake ba. Gafili ne, wato rafkananne ne, bai san abin da yake yi ba. Banda haka kana zaune wajen wazifa, an taba yi fa ana yin wazifa mutane sai Allah ya buɗe wa wani idonsa yana ganin manzon Allah. Ba an ce manzon Allah yana halartar wurin wazifa ba? Kuma sai Allah ya buɗe wa wani kashafi yana ganin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To mutane suna astaghfirullah la ilaha illallah, astaghfirullah la ilaha illallah. Sai annabi ya ce haba jama'a, ba ku son zama da ni ne? Ba ku son zama da ni ne kuke wannan wazifa mai gaggawa? Ba ku son zama da ni ne masu wani irin wazifa mai sauri? Saboda haka ai ba a son ai sauri ma cikin wazifa, saboda an yi haka ba a son zama da manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Balle kana zaune gaban manzon Allah ka ɗauki wani abu kana haka da shi, kana wasa da shi, annan gafili ne, ai masa faɗa kare sake.
Akan Allah, sai tambaya ta biyu.
Aha.
Mai tambaya na cewa yana son a masa fasaran wannan aya. Summa atimu siyama ila al-layl.
Ah?
Summa atimu siyama ila al-layl.
To.
Yana so a kara masa bayani akan wannan aya.
Atimmu siyama ila laili, wato da zamanin da farkon musulunci idan mutum ya yi azumi to ya sha ruwa, wato rana ta faɗi ya sha ruwa kenan. To idan matarsa ta yi bacci ko shi ya yi bacci to ba za su yi jima'i a wannan daren ba. To sai daga baya Allah ya ce na ga waɗansu daga cikin suna ha'in taktaruna anfusakum, na yafe muku ku riga yin komai, cin abinci da shan ruwa da kwana da iyalanku duk ku riga yi har alfajir. Sun matin musiyama ila laili, in kun ɗauki azumi daga alfajir din ku cika azumin har zuwa al-lail, ma'anan al-lail faduwar rana. Idan rana ta faɗi to shikenan dare ya shigo kenan. Saboda haka aka samu wani mutum a zamanin Imam Malik, malami ne, sai ya ɗauki irin wannan fassara, sai tunda aka ce a timmu siyama ila laili, ai dama rana ake wa azumi kenan, in ta faɗi dare ya shigo azumi ya ƙare kenan. Sai ya zama ana cin abinci, yana cin abinci har kusan fitowar rana saboda ɗaukan wannan ra'ayi. To kuma ra'ayinsa idan mutum ya yi jima'i in ba mani ba zai wanka ba, yana tafiyar da haka a cikin mazhabarsa. Da ya mutu sai Imam Malik ya zo jana'izar, ce Allah sarki abin tausayi, wannan malami ne amma ya mutu bai taɓa yin sallah ba, bai taɓa yin azumi ba. Aka ce menene ma'ana haka? Ja mutumin da ya ce in an yi jima'i mani bai fito ba ba a wanka, ai kaga yana tare da janaba kenan, bai yi wanka ba, in ya yi sallah ma ba sallar. Wanda ya ce wai in rana ba ta fito ba za ka iya cin abinci in za ka yi azumi, sai dai rana in ta fito ne ba za ka ci abinci ba, kaga wannan ai bai yi azumi ba kenan. Saboda har gashi har ya mutu bai taɓa yin sallah ba, bai taɓa yin azumi ba. Saboda haka ilal laili ɗin nan ma'anansa zuwa faɗuwar rana, kuma daga alfajir hatta ya tabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, min al-fajr ila al-layl.
Sai tambaya ta gaba kan wannan. Mai tambaya na cewa mutum ne ya zo musulunta a wurin musulmai, shi ya zauna wurin su shekaru da dama yana sana'a, sai ya samu arziki. Da ya samu arziki sai Allah ya karɓi ransa ya rasu. Bayan rasuwarsa ba san wani nashi ba. Mai tambaya na cewa yaya za a iya gane shi?
Mutum ne ya musulunta, ba musulmi ba ne da sai ya musulunta, ya zauna cikin jama'a musulmi, kuma Allah sa bai aihu ba, sai ya yi dukiya. Da ya dukiya ba san ba yi da 'ya'ya, ba shi da mata, ba shi da dangi, ya za a yi da dukiyarsa? Dukiyarsa sai ta zama gadon sauran musulmi, ana sawa a baitul mali a rabawa musulmi.
Na'am, aka Allah, sai tambaya ta gaba. Wani ya dace musulmi ya yi kayyade iyali? Akwai abin da ake ce family planning na kayyade iyali, ya dace musulmi ya yi?
Eh, ƙayyade iyali ma'anansa ko mutum yana yin kunika, ma'anan kunika matarsa ta aihu ba ta daɗe ba sai ta ɗauki ciki, ga wannan yaro a hannu, ga wannan yaro a ciki, in an zo aihuwa sai ya zama Yana wahala, cuce-cuce sun wa yaron yawa saboda ya sha mama akan ciki, shi yana wahala, yaron da aka haifa yana wahala, uwar tana wahala. To ana da dama a bar fili tsakani na shekara 2, ta ta shan magani yadda ba za ta ɗauki ciki ba har a samu shekara 2 tsakanin wannan da wancan, shine wanda aka yarda da shi. Amma dai a sha magani kar a aihu gaba ɗaya, wannan ba kyau, domin ma min mauludin illa, ba wani ɗan da Allah ya nufa za a kawo shi duniya ba a kawo shi ba, ko ka yi yaya, inda Allah ya nufa zai kawo shi duniya sai ya kawo shi. Kuma arzikinsa baya kanka, wanda zai kawo shi Allah shine zai ciyar da shi, shi zai shayar da shi, ko ka mutu. Saboda haka rashin yarda da ikon Allah, wa ma min dabbatin illa ala Allah rizquha wa ala mustaqarra mustawda kullum fi kitabin mubin. Kowace dabba ka gani a duniya, Allah ne yake ɗauke da abincinta da abin shanta da arzikinta duka. Saboda haka in ka ce ba ka son yaya saboda ciyarwa da makaranta da asibiti, in kai yaya da yawa wa zai maka wannan? To ai Allah zai yi maka, Allah da ya kawo su shi zai ciyar da su.
Akramakallahu, sai tambaya ta gaba. Mai tambaya na cewa ina son shehi musu bayani game da salatul fati da kuma yadda aka samu salatul fati.
To, bayanin salatul fati dai, salatul fati dai ɗaya daga cikin salatoti. Salati iri biyu ne. Akwai salatin da aka riwaita wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna nan sun kai wajen 30 da wani abu. Akwai salatin da malamai Allah yake ba su tsakaninsu da shi a cikin kashfu. Salatul fati na daga cikin wannan salatotin na wanda ake samu ta hanyar kashfu din. Akwai wani jikan Sayyidina Abubakar ana kiransa Muhammadul Bakari, shine a cikin kashfu ya samu salatul fati, aka kawo ta da faralanta. Wannan abu mai sauƙi ne a cikin wannan, cewa Allah ya bayyana abu a hannun wani mutum wanda ya samu abun kuma ya samu wata daraja. Darajar salatul fati a cikin salatoti, wato ita ɗaya tana daidai da salati 600,000 kowane salati. Ya kace ina aka samu wannan? Kace ai malamai ne suka faɗa, ahlul kashfi. Su kuma al-kashfu sahihu la yukhalifu al-kashfu sahihu la yukhalifu an-nass sariha. In dai kashfu na gaskiya ne, to baya sabawa da abin da aka rawaita na nassi. To saboda haka salatul fati tana daga cikin wannan darajar na salati 600,000. Nan kuma wata rana ina magana da wani malami daga cikin manyan malamanmu, sai na ce masa, kai, abin da malaman Tijjaniya suke rubutawa salatul fati tana daidai da kowane salati 600,000, ina suka samu wannan? Sai ya ce, a ai ka riga ka sani mu ɗariƙar Tijjaniya sallamawa ne, ba a bincike, ba a bincike. Na ce, a to ai ni na samo inda suka samu ɗin. Ce ina ka samu? Na ce a cikin Ƙur'ani. A Ƙur'ani ina? Na ce Allah ya ce akwai wani dare a cikin dararen shekara, wannan daren ya fi wata 1000. Lailatul qadri khairun min alfi shahri. Wannan daren ya fi wata 1000, shi kuma daren awa 12 ne kamar sauran dararen shekara. To alfu shaharin, wata 1000 kwana nawa ne? Kwana 30,000 kenan, inda kowane wata ya cika, ba haka ne ba? 30,000. To 30,000 da dare sau 30 baya kaiwa wata, sai an hada da wuni 30, sai a ninka kenan ya zama 60. To 60,000 kenan, ba 30,000 ba. 60,000 a ɗauki ƙaramin ma'auni na shari'a na falala. Ƙaramin ma'auni na shari'a na falala, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsaliha. Duk wanda ya aikata aiki mai kyau guda ɗaya, Allah zai mai da shi guda 10. 60,000 ya zama an kasa, ya zama guda 10, 60,000 nawa ya zama kenan?
600, 600,000.
600,000 ne. To nan suka samu. Sai ya ce, ah, malam wani ne ya gaya maka? Ne ce a'a. Shehu ne ya gaya maka? Ne ce ko Shehu ne ya gaya min dai ba da baki ya gaya mini ba. Saboda haka kayan addini sallama ake, ko kulli zi ilmin alim, komai ilimin ka akwai wanda fi ka ilimi. Masu ilimin da ya fi ilimin ka in sun faɗi magana, maganin ka ka sallama ka yi shiru, ko ka yadda ko baka yadda ba. In baka yadda ma dai ka yi shiru, amma in ka saba musu sai ka saba wannan ka'ida, fa kulli zi ilmin alim kenan.
Akramakallahu, sai tambaya ta gaba. Mai tambaya yana cewa Ya masa cikakken bayani game da Shehu Ibrahim Nyass.
Shehu Ibrahim.
Bayani wane ne Shehu Ibrahim Nyass?
Shehu Ibrahim Nyass wani bawan Allah ne wanda aka haife shi a Senegal. A Senegal ɗin masu Sadum, wato a wani gari ana kiran garin Taiba. Taiba babansa ne ya kafa garin, babansa Alhaji Abdullahi. Shi dan Alhaji Abdullahi ne, Alhaji Abdullahi kuma dan Muhammad ne. Shi malami ne, dan malami, jikan malami. Shehu Ibrahim ya haddace Qur'ani wajen shekarunsa 7 hakan nan. Kamun ya kai shekara 21 ya zama babban malami abun nuna wa duniya. A lokacin ne ya wallafa wani littafi gagarau ana kiransa Ruhul Adab, shekararsa 21. Kuma magana mafi sauƙi a wajen 'yan Tijjaniya, Shehu Tijjani ya taɓa cewa ɗariƙar nan ta ba kuna ganin mutane suna shiga ɗaya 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 ba, ai wata rana Allah zai sa ɗariƙa ta ta shiga duniya, duk inda musulunci ya kai sai ta kai wurin a hannun wani namiji wanda zai samu faida, ɗariƙa ta ta shiga duk duniya. To shi kenan aka yi ta yi bayan rasuwan Shehu Tijjani, ana duban wane ne malami, wane ne malami. Mutane da yawa sun yi da'awan wannan matsayin, har Shehu Umar Futi ma an ce haka, wani shehu ma, waɗansu shehu ne an ce haka. Amma da Shehu Ibrahim ya bayyana sai aka gane shi ne sahibul faida din. To shi ne yanzu sahibul faida din. Bambancinsa da Shehu Tijjani, Shehu Tijjani shine mai ɗariƙa asali, shi kuma shine mai yada ɗariƙa, mai shigar da ita duniya. Shine babban khalifansa a cikin Tijjaniya a zahiri da batini.
Akramakallahu, har ila yau mai tambaya yana cewa yana son bayan wannan sai ya mai bayani dangantakan shi Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi da Shehu.
Na? Wai me?
Wai dangantakan ku da Shehu Ibrahim.
Dangantaka da Shehu Ibrahim?
Na'am.
Ni almajirinsa ne. Waɗansu sun fara da inkari, waɗansu sun fara da inkari kamun su sallama. Ni ban taɓa samun inkarin Shehu Ibrahim ba. Wajen babana na haddace Ƙur'ani, wajen babana na karɓi ɗariƙar Tijjaniya, amma daga baya da Allah ya bayyana Shehu Ibrahim din, sai na koma hannun Shehu Ibrahim din, babana ma ya koma hannun Shehu Ibrahim din, uwata ma ta zama muƙaddama ta Shehu Ibrahim. Yanzu yadda nake yanzu, ni yanzu muƙaddami ne na Shehu Tijjani ta hannun Shehu Ibrahim, babana muƙaddami ne na Tijjaniya ta hannun Shehu Ibrahim, uwata ma muƙaddama ce ta hannun Shehu Ibrahim. Kuma tun ina almajirinsa din har aka kaddama ni zama muƙaddami, har na zama daga cikin mutanen da aka sallama musu duk abin da yake na ɗariƙar Tijjaniya. An yi idlaƙin hannun mutum a cikin duk abin da yake na ɗariƙar Tijjaniya. Har Shehu ya ce min, a taituka jami'ar ɗariƙar Tijjaniya, izhab fa qul kullama qultu ana qultu. To ni ɗaya daga cikin almajiran Shehu Ibrahim ne, kuma alhamdulillah ni surukinsa ne, na auri yarsa ta rasu, na yanzu kuma ina riƙe da wata yarsa.
Aka wani sai tambaya ta gaba. Masu shari'a ne akan dokokin boko.
Na?
Masu shari'a akan dokoki na Turawa. Shine suke tambayar shi cewa game da aikin da suke yi, akwai wata hanyar da za su samu wanda yake zai taimaka musu ya sare musu imaninsu game da wannan aikin?
Ya musu me?
Ya sare musu imaninsu.
Eh, to ai alƙali kam kowane mutum ma alƙali ne, kai ma alƙali ne a gidanka. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna wa ulaika humuz zalimuna wa ulaika humul fasiquna. Shi wannan alƙali ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai da iko ya canja shari'ar dokoki. Kuma in ya bar shari'a, wani mutum ne wanda bai da imani zai karɓi makamin. Abin da aka rena din ma sai a samu ya fi haka muni. Saboda haka al-abqau khairu min al-aswadi kulli. An ce abu fari fari ya fi baki baki baki, wato abu fari fari ya fi baki kirin. Saboda haka su alƙalai masu yin shari'a da doka su kulle a zuciyarsu sun yi imani da Allah, sun yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun yi imani da duk abin da Allah ya ce Annabi yayi.
Amma wannan shari'a ta dokoki ta fi ƙarfinsu ne, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ba su da iko su canja. Ko in sun ce an bari, dukkan musulmi sun bari, in musulmi duk sun bar shari'a, to abin da zai faru din ya fi haka muni. Za a komo a yi ta abubuwa marasa kyau. Yanzu ba gashi an ce mutum ya aurar da yarsa tana da shekara 18 za a hukunta shi. To kaga in wuce nan za a shiga fiye da haka kenan. Saboda haka suna ciki din suna kin abin da ya saba da shari'a ya fi akan su sallama ce duk musulmi ya bar shari'an doka, sai ƙasar ta yi haka, tafi haka muni.
Alhamdulillah, haka wallahu Malam Yusuf mai talbi da Qur'ani, mai sai da talbi da Qur'ani.
Na'am.
Malam Yusuf mai sai da talbi da Qur'ani ya kawo sadaka Qur'ani guda ɗaya da talbi guda 10, ya ce a baka, yana so a masa addu'a. Allah ya bunkasa masa kasuwancinsa.
Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah bunƙa masa kasuwancinsa.
Sannan kuma akwai wata ga wata ta kawo kuma Qur'ani, tana so a mata addu'a.
Allah biya mata buƙata, Allah biya masa buƙata.
Akwai Muhammad Salisu, shi kuma abokin Malam Yusuf ne, yana zaune a Abuja yana sana'a, shi ma ya kawo, ya ce a masa addu'a.
Duk da za a yi mana addu'a gaba ɗaya don muna da buƙata. Allah ji kanmu, Allah ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malamanmu. Allah saka shi wani mu da alheri. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mana addinin mu, Allah kiyaye mana imanin mu, Allah kiyaye mana ƙasar mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Albarka na sallallahu alaihi. Allah ba mu alherin duniya da lahira, Allah kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Masu neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatansu.
Amin.
Allah ya yi musu damuwarsu, Allah ya ba su abin da suke nema, albarka na sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Fatiha salatul fatiha.
Fatiha da salatul Fatiha.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
الفاتح.
Za mu ɗaure karatunmu ranar Lahadi insha Allah.
Assalamu alaikum. Za mu tashi a kan suratul Sharh, sura ta 94, a kan farkon sura. Wanda zai karanta mana ayar Qur'ani shi ne Sayyidi Aliyu dan Maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi, wanda zai fassara Maulanmu Shehu Islam Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الشرح مكية وهي 8 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد.